Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda a makon da ya wuce muka yi magana akan maqasidul Hajj, wato manufofi guda 16 da ake son wanda ya je haji ya kula da su domin samun nasarar aikin hajinsa. Mun ce idan mutum ya je haji, to babbar ibada ce wanda zai samu tagomashi aƙalla guda uku. Tagomashi na farko, a dawo da shi kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, babu alhaki a kansa. Tagomashi na biyu shine ba shi da wani sakamako sai aljanna. Tagomashi na uku shine irin wayewa da ilimi da kuma halayya da ɗabi'u da zai koya wanda suna cikin manafi'ul hajji. Muku manta ba, waɗannan manufofi guda 16, mun ce na farko shine tabbatar da tauhidi. Tun daga labbaika Allahumma labbaika magana tauhidi ta fara. Sannan kuma a cikin aikin hajji akwai manufar samun yarda Allah da kuma tsira daga wuta. Sannan na uku, a cikin manufan aikin haji akwai tabbatar da taƙawa, wanda yake nufin wato umarni, ɗaukan umarni da hannuwa da kuma hannuwa. Sannan a cikin manufofin aikin haji shine akwai ambaton Allah, wanda dukkan ibada da ake aikin haji za ga cewa a cikin ambaton Allah take, ko ambaton Allah ake yi, ana yin ta ko kafin a fara ko ana yi ko an gama. Sannan abu na biyar shine ƙarfafa imani. Aikin haji yana ƙarfafa imani saboda ayyuka ne da mutum yake yi, wani da baki, wani da zuciya, wani da gaɓɓai, kuma waɗannan ayyukan su suke ƙara imani. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwan ayyuka masu kyau, yana raguwa da raguwan ayyuka masu kyau. Sannan kuma na shida akwai zurfafa ko kuma abin nan amsawa Allah saƙonsa. Idan mutum ya je aikin hajji ya amsawa Allah saƙo da dukiyarsa da lokacinsa da ransa ma ya tafi don ya je ya sauke wannan nauyi. Sannan halartar amfanoni masu tarin yawa a cikin aikin haji wanda mun yi bayaninsa a baya. Sannan kuma akwai tuna halin annabawa da suka yi ibada a wannan guri. Sannan akwai zurfafa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ya aikin haji ya ce ku koyi aikin haji daga gare ni. Sannan akwai saɓawa mushrikai cikin ayyukansu da ɓatocinsu, wanda su yadda suke nasu aikin hajin akwai shirka a ciki, akwai ɓata, akwai shiririta. Sannan kuma akwai tuna lahira, yadda aka fara aikin haji har zuwa ƙare shi zai dinga tuna maka lahira da alkiyama da sikeli da siraɗi da mizani da haɗuwa gaban Allah da makamantansu. Sannan kuma manufa ta 12 muka yi magana akwai tabbatar da ‘yan uwantaka ta addini, yadda za ga mutane sun zo daga launi daban-daban, yare daban-daban, ƙasa daban, yanki daban-daban, amma an zo an cakuɗa, an gauraya, an mulmula a guri guda, ana yin ibada iri ɗaya a rana ɗaya tare da tufafi iri ɗaya, ana bautawa Allah shi ɗaya akan manufa ɗaya. Sannan akwai kuma samun wato tarbiyya ta samun ɗabi'o'i masu kyau masu daraja da mutum zai koya, irin su haƙuri, juriya, kyauta, kyautatawa da zamantakewa da jama'a, wanda duk mun yi bayanin su. Akwai kuma tabbatar da tsaka-tsakaitawa ta cin aikin hajji, ba a son wuce gona da iri, ba a son kasa gona da iri, wani gurin a wuni, wani gurin a kwana, wani gurin ai kaza, ɗawafi ai bakwai, sa'ayi ai bakwai, zaka gansu gashi nan komai a tsare, yadda bai yi yawa ba yadda zai gaciyar da mutane, ko bai yi kaɗan ba yadda ba a more lada ba. Sannan kuma akwai jin nauyin irin baiwa da ni'ima da Allah ya wa ɗan adam, wanda mutum zai amfana da jin wannan baiwa da wannan ni'ima, ya taiwa Allah godiya akan wannan abubuwa da ya masa. Waɗannan su ne abubuwa guda 15 da muka gabatar a makon da ya wuce. Muka ce kuma akwai wasu manufofi su ma, kamar hajji dangane ga isla, wato gyara ɗabi'u da gyara halaye da kuma kyautata mu'amala da zamantakewa. Daga cikin manufofin aikin hajji akwai wannan alhajju wal islah, wato hajji da gyara, alhajju wal istijabatu lillah, aikin hajji da kuma amsawa Allah, alhajju wa zikir, aikin hajji tare da zikiri, alhajju wa tawakkul, aikin hajji tare da dogaro ga Allah, alhajju wa taubatu, aikin hajji tare da tuba. Sannan kuma sanya yadda ake sanya ihrami da kuma yadda mutum zai tuna likafani. Alhajju wa makanatul ulama, hajji da matsayin malamai.
Sannan alhajju wa taqwa, haji tare da koyar da tsoron Allah. Sai kuma alhajju wa rabidatul islamiyya, haji da kuma haɗe kan musulmi a guri guda ƙarƙashin ziri guda. Sai kuma haji da ƙaruwar imani, sai haji tare da durmuza hancin shaiɗan, sai kuma haji da yawan istighfari. Waɗannan su ne saƙonnin da muka ce insha Allahu za mu ɗora a kai domin a ƙara sanin manufa da alherin da ke ƙunshe cikin manufa ta wato ainihin aikin haji. In Allah ta'ala ya horewa mutum ya samu wannan damar, to zai more sosai. Daga cikin wannan mun ce wato haji babban alheri ne. Saboda Allah ya ce wa azzimfin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya atina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Cewa hajji makaranta ce mai albarka da take tsarkake zuciyar mutane, take tsarkake gabansu, take tsarkake, take ƙara musu imani. Daga cikin irin ayyukan da mutum zai koya a cikin aikin hajji shine akwai wannan, saboda ya amsawa Allah ta'ala zai zo ya samu alkhairin duniya da lahira. Daga cikin amfanin aikin hajji da fa'idodinsa wanda ba su da iyaka, dama Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci wato amfaninsu. Sai Allah ya ce amfaninmu ne. Ashe daga cikin manyan amfanin namu akwai hadisin da ya ce man hajja hazal baita falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya zo ya halarci wannan ɗaki, ya ziyarci wannan ɗaki, bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Bukhari da Muslim suka rawaito. Da kuma hadisin tabi bainal hajji wal umrati, ku haɗa tsakanin haji da umara domin suna kora talauci da zunubi, kamar yadda makera take wato abin nan kaɗe dutse ko ƙarfe, take katse ƙazantar da ke jikinsa ta dawo da shi sumul sumul, ta dawo da shi. Da kuma hadisin ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji kubutacce wanda aka yi shi akan shari'a da doka, aka yi shi da ilimi, to wannan ba shi da wani sakamako sai aljanna. To shi yasa wannan yake cewa innal mu'mina jama'a ihsanan wa shafaqatan. Shi mumini kullum a cikin halayensa ake samun kyautatawa da kuma tausayi. Wa annal munafiqa jama'a isa'atan wa amnan. Shi kuma kullum munafiki ya munana kuma yana sa rai. Shi ko mumini yana kyautatawa kuma yana jin tsoro. Shi ko munafiki yana munanawa kuma yana sa rai. Shi mumini kullum yana yin aiki mai kyau kuma tare da haka yana tsoro cewa wato ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Shi ko munafiki yana tsiya amma yana jin cewa lahiran ma ba komai bace, in an je zai wuce. Wannan shine bambanci tsakanin mumini da wanda ba mumini ba. To a ƙarƙashin wannan ne idan mutum ya ji irin abin da Allah ya tana dama waɗanda suka je suka yi aikin haji da irin abubuwan da Allah ya ƙunsa musu na samun lada mara iyaka, to mutum zai ga ko nawa ya kashe ya je aikin haji bai yi asarar dukiyarsa ba, ko nawa kashe ya je aikin haji ya dawo da riba. Daga cikin waɗannan falala da aka faɗa dangane ga abin da masu aikin haji za su samu, waɗanda suka je tare da ilimi, tare da imani, tare da ikhlasi. Domin waɗannan abubuwa guda uku su suke shigan kowace irin ibada, suke ƙara mata daraja, suke ƙara mata yawa, suke ƙara mata kauri, suke ƙara mata haɓaka, kuma suke sa ta zama karɓaɓɓiya. Idan mutum ba shi da imani ba zai yi aiki Allah ya karɓa ba. Idan mutum ba shi da ikhlasi ba zai yi aiki Allah ya karɓa ba. Haka idan mutum bai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aiwatar da wannan ibada da yake yi ba, to shi ma ba za a karɓa ba. Shi sa aka ce hadisai guda biyu suna auna ayyukan zuci, suna auna ayyukan fili. Ayyukan da mutum yake a zuciyarsa awansa shine innamal a'malu binniyat. Ayyukan da mutum yake a fili awansa shine man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Da haka hadisin Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ana kiransa mizanul a'malil batina. Hadisin na Aisha kuma ana kiransa mizanul a'malil zahira. Wannan yana auna maka ayyukanka na ɓoye na zuci, wannan kuma yana auna maka ayyukanka wato na fili. Da hadisin na Aisha ake auna ayyukan da mutum yake a fili wanda kowa ke gani, shine ayyukan duk da kai su ba su daidai da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ba zai karɓa ba. Shi kuma hadisi sai na Umar yana faɗan cewa zuciyarka kuma idan baka nufi Allah da wannan aikin da kai ba, to Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka sai ya zama innamal a'malu binniyat yana tantance ayyukan zuci da manufofi. Shi kuma man amila amalan yana tantance ayyukan da mutum ya yi a zahiri. Da haka kenan waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana aiki ba zai karɓu a gurin Allah ba Sai ya zama akwai ikhlasi, shine aikin zuci, an yi don Allah, an nufi Allah da shi, sannan kuma an yi shi akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine man amila amalan. Haka waɗannan hadisai guda biyu su suke taimakawa wajen tantance ayyukan zuci, su kuma suke taimakawa wajen tantance ayyukan da mutum yake a fili. Su aikinka a fili ya daidai da sunna, aikinka a zuci ka yi don Allah. Saboda da mutum zai rasa ɗaya daga cikin wannan, ba za a karɓi aikinsa ba. Ba a karɓan aiki sai da ilimi, kuma ba a karɓan ilimi sai da ikhlasi. Idan mutum ya yi karatu, Allah ba zai karɓa ba sai ya yi aiki da shi. Idan ya yi aiki da shi, ba za a karɓa ba sai ya yi don Allah. In ya yi don Allah ko ba za a karɓa ba sai ya yi yadda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar, ta zo da shi. Haka muka duba za mu ga shi abin da aka tanadawa mai haji na falala da zai ji daɗi cewa duk wahalar da ya sha da duk zirga-zirgar da ya da duk kai koman da ya yi, bai yi asara wannan lokacin ba, bai yi asara wannan daman ba. Shine wannan hadisi da yake cewa wanda ya ziyarci wannan ɗaki bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba. Ku kula da kyau, bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba. Ma'ana duk wani abu da zai ɓata aikin hajji mutum bai yi shi ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. A wata ruwayan ta Musulun, wanda ya zo wannan ɗaki bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Sannan abu na biyu, daga umara zuwa umara, daga hajji zuwa hajji suna kankare zunubin da ke tsakaninsu. Wanda hadisi Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yin umara zuwa wata umarar Allah yana kankare abin da ke tsakaninsu na zunubi. Shi kuma hajji kubutacce wanda aka yi shi da ilimi, aka yi shi da imani, aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi akan shari'a, ba shi da sakamako sai shiga gidan aljanna. Sannan abu na uku shine hajji idan mutum ya yi ta ta kyau, ya ta da ilimi, ya ta yadda aka ce, za ta kankare masa abin da ya gabata na zunubinsa. Saboda hadisin Amr bin al-As da yake cewa lokacin da Allah ya cusa masa musulunci a zuciyarsa, sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, ka miƙo hannunka zan maka caffa, zan maka mubaya'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙo hannunsa na dama, zaka shi sai ya riƙe hannunsa kuma, ma'ana ya janye hannunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, me yasa Amr ka janye hannunka? Ya ce, ya Rasulullah, ina so in sa sharaɗi. Ya ce, wane sharaɗi zaka sa kuma? Sai ce, ina son Allah ya gafarta mun. Sai ce, baka shina ba cewa musulunci yana rushe abin da ya gabace shi, kuma hijira tana rushe abin da yake gabaninta, kuma hajji yana rushe abin da ya kasance gabaninsa. Wato wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, wanda ke nuna mana cewa ashe aikin hajji idan ka zo da zunubi mai yawa, Allah ta'ala cikin rahamarsa in kai hajji ya karɓa, zai kankare maka wannan zunubin. Sannan hajji wanda aka yi shi da ilimi, aka yi shi da ikhlasi, aka yi shi akan shari'a, to yana cikin manya-manyan ayyukan da ma sun fi jihadi a tafarkin Allah. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi daraja, sai ce imani da Allah da manzonsa. Aka ce bayan wannan ba, sai ce jihadi a tafarkin Allah. Aka ce sannan sai kuma me? Yace hajji kubutacce, ma'ana hajji mabrur, hajjin da aka yi shi wato lafiyayye akan shari'a. Shi sa muke cewa mabrur, muna fassara shi da wanda aka yi shi akan shari'a. Sannan na biyar, da haji da umara suna kore talauci da zunubi. Saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku jeranta tsakanin haji da umara, domin suna kore talauci, suna kore zunubi, kamar yadda zuga zigi yake kankare tsatsa da ke jikin ƙarfe da azurfa da kuma zinare. Kuma haji kubutacce ba shi da wani sakamako face mutum ya samu kansa ya shiga gidan aljanna. Wannan Ibnu Majah ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Sheikh Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Ibn Majah. Haka nan abu na wato shida, falalar jihadi da kuma haji wanda yake kubutacce wanda aka yi shi akan shari'a suna zuwa daidai ko kai ɗaya. So da hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce, ya Rasulallah, mu muna ganin jihadi ya fi kowane aiki, don nan ake ba da rai, ake ba da dukiya, ake ba da lokaci, har ma ake iya kashe mutum a wajensa. Da haka mu fita mu ma mata mu yi jihadi mana. Sai ce a'a. Sai ce mafi darajar jihadi shine ku je ku yi haji. Abin da ya fi jihadi daraja, ku je ku yi aikin haji. Su mata aka ce su je su yi aikin haji. Su ce, ya Rasulallah, mu ma ba fita mu yaƙi ba, mu yi jihadi. A wata ruwayan kenan. Sai ce sai dai mafi kyawun jihadi kuma mafi tattaruwarsa shine hajji, hajji mabrur.
Nana Aisha ta ce tun da na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to ba na yin fashin aikin haji. Duk shekara sai na je na yi aikin haji. Yana nan a cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Haji, babu fadli alhajjil mabrur, da kuma littafin Jaza'us Saidi, babu hajjun nisa, da kuma Kitabul Jihad, babu fadlul jihad. Sai na cewa lakinna afdalal jihad hajju mabrur, da kuma babin jihadin mata da take cewa na nemi izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zan ni jihadi, sai manzo Allah ya ce jihadu kunnal hajj, ku jihadin ku kuma da hankali wajen yawan aikin haji. Kaga wannan hadisi abin da yake koya mana abubuwa guda uku. Na farko shine Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana a cikin ayyukan ibada wani ya fi wani. To an tambaye shi wani aiki ya fi, ce imani. Bayan imani sai me? Sai ce jihadi a tafarkin Allah. Sai kuma me? Sai ce kuma hajji mabrur. Kuma wasu hadisan zaka ga an tambaye shi ya faɗi kuma wasu abubuwan da suke kama da waɗannan. Sannan abu na biyu, yana nuna mana cewa idan mutum yana da hali, duk shekara ya je ya aikin haji, domin akwai lada mai yawa a ciki, akwai samun daraja a ciki, akwai kuma canza abin da ake kira change of environment. Zaka canza yanayi, zaka je wani guri kuma zaka haɗu da wasu mutane daban, wayewarka da lafiyarka za ta ƙaru. Sannan abu na bakwai shine da hajji da mai zuwa hajji da mai zuwa umara, dukansu an kira su baƙin Allah. A cikin wani hadisi na Abu Hurairah ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wafadullahi thalathatu, baƙin Allah su uku ne, al-ghazi wal Hajj wal mu'tamir. Ya ce baƙin Allah uku ne: wanda ya tafi jihadi ya bar garinsa ko ƙasarsa ko yankinsa ya tafi jihadin yaɗa addinin Allah da kare shi, da kuma wanda ya tafi aikin haji, da wanda ya tafi umara. Duka waɗannan ana kiransu baƙin Allah. To sannan abu na takwas shine mai umara da mai haji, Allah ta'ala yana amsa musu tambayarsu. In kana son da ka roƙi Allah ya baka buƙata, da ka roƙi Allah abin da kake so ya baka nan take, to ka yawaita zuwa aikin haji, ka yawaita zuwa umara. Shi ma saboda hadisin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-ghazi fi sabila wal hajji wal mu'tamir wafdullah. Ya ce da mai umara da mai haji da mai fita yaɗa addinin Allah, waɗannan duk ana kiransu baƙin Allah. Da'ahum fa ajabu. Allah ya ce ku zo, suka amsa suka zo. Wasalu fa atahum, kuma sun roƙi Allah damuwarsu, Allah kuma ya ba su wannan damuwar, ya amsa musu wannan buƙata. Ce al ahadisu sahiha, silsilatul ahadisu sahiha. Haka nan na tara, haji da umara wato jihadi ne na dattijo da yaro da kuma mai rauni da mace. Waɗannan huɗun tunda ba su iya ɗaukan makami su tafi su je su yaƙi ba, to inda hali su dinga zuwa aikin haji, su huɗun nan, da mace da mai rauni da yaro da kuma dattijo. Da hadisi Abu Hurairata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jihadul kabiri was sagiri wad da'if wal mar'ati alhajj wal umra. Ya ce babban jihadin mai shekaru wanda ba zai iya ɗaukan lokaci ya shiga ya je yaɗa addinin Allah ba, da kuma ƙaramin yaro wanda shekarunsa ba su kai ba, da kuma rarrauna wanda ba shi da ƙarfi na jiki, da kuma mace, waɗannan su shagala da yin yawan haji da yawan umara. Wani hadisi Ibn Majah a cikin kitabu Manasikil Hajji ba Fadalil Hajji, hadisi mai lamba ta 2626, kuma yana nan a cikin Sahihun Nasa'i. Na goma, haji da umara. Idan mutum ya tafi haji da umara ya ɗauko talbiya daga miƙati yana labbaika Allahumma labbaika, to wannan kalma da yake faɗa labbaika Allahumma labbaika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da bishiyoyi da kuma duwatsu duka suna amsa masa har zuwa ƙarshen abin da yake gani da idansa, ta gaba, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ko ta damansa da hagunsa. To hadisin Sahal da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma min muslimin yulabbi illa labba man an yaminihi wa shimalihi min hajarin aw shajarin aw madarin hatta tanqati al-ardu min hahuna wa hahuna. Yace duk mutumin da ya fito aikin haji ya je ya ɗauko talbiya daga miƙati yana labbaika Allahumma labbaika, musamman ka san me kake cewa, face a damansa da hagunsa duk wani dutse da kenan da wata bishiya da wani hoge duka suna amsa masa da wannan shi ma amsawa Allah da yayi, har sai wato ƙasa ta ƙare ta nan ta nan, wato iya nisa abin da kake gani da idonka. Sannan kuma a ranar Arfa Allah ta'ala Yana alfahari da wato alhazai da suka taho, suka bar komai nasu, suka zo domin su halarci wannan babban taro na duniya na musulunci wanda ake kaɗaita Allah da bauta a cikinsa da kore masa abokin tarayya. Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min yaumin, babu wata rana da Allah ta'ala yu'tiqillahu fihi abdan minan nari min yawmi Arfa. Babu wata rana da Allah yu'tiqu, Allah ta'ala yake ‘yanta bawa daga wuta kamar ranar Arfa. Ranar Arfa da Allah ya nuna mana yawan waɗanda yake musu afuwa da waɗanda yake gafara da waɗanda yake yafe musu, da mun ji daɗi da yawa. Kuma Allah ta'ala yakan kusanto bayinsa, yana cewa mala'iku, ku ga bayi me waɗannan suke nufi, me ya kawo su wannan gurin. Duk wanda ya je gurin nan da kyakkyawan niyya, ya je da imani, ya je da ilimi da ikhlasi da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa, to ba ƙaramin morewa zai ba. Yana nan a cikin Muslim, Kitabul Hajji, babin falal hajji da umara. Haka nan akwai addu'a da alhazai suke yi a ranar, wanda yake cewa mafi darajar addu'a shine du'a'un addu'ar alhazai a ranar Arfa. To da hadisi Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairu du'a du'a yawmi Arafa. Addu'an da tafi kowace alheri duka fa, duka addu'o'in duniya, addu'a da tafi alheri shine wacce aka yi a ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Sannan mafi alherin abin da ni na faɗa da sauran annabawa shine kalmar shahada. Menene kalmar shahada? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wannan kalmar shahada ce tare da ɗorin wasu saƙonni da kalmar shahada ta zo da su a gabanta guda biyar. In ka ce la ilaha illallah, to ka faɗi kalmar shahada. Kalman wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan ƙara jaddada kalmar shahada ɗin ne. Kace ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai kace shi kaɗai. Dama haka kake nufi a la ilaha, shi kaɗai. Sai kace ba shi da abokin tarayya. Duk fassarar la ilaha illallah ce. Kace mulki nasa ne shi kaɗai, la ilaha illallah. Mulki nasa ne shi kaɗai, la ilaha illallah. Shine mai iko akan komai, la ilaha illallah. Haka shi yasa ba wata kalma da mutum zai faɗa fiye da ya ce la ilaha illallah. To kuma ya ɗora mata waɗannan kalmomi guda biyar a kanta. La ilaha illallah, sai ya ƙara da wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan tayawa mutum ya ce, to ai wannan kamar ba addu'a ba ce, duka yabo aka wa Allah. An yabi Allah da abubuwa ne ga su nan guda shida. Da kace la ilaha illallah, ka yaba wa Allah. Da kace wahdahu, ka yaba wa Allah. Da kace la sharika lahu, ka yaba wa Allah. Da kace lahul mulku, ka yaba wa Allah. Da kace wa lahul hamdu, ka yaba wa Allah. Da kace ala wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka yaba wa Allah. Nan ka yabo ne guda shida. Yabon farko ka ce ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai kuma ka ce wahdahu. Kalman wahdahu kadai ta nuna cewa ka kaɗaita Allah daga abokin tarayya, ka kaɗaita Allah daga kishiya, ka kaɗaita Allah daga farko, ka kaɗaita Allah daga ƙarshe. Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Allah ta'ala shi ya halitta duka, halitta duka mallakarsa ce, kayansa ne, shi yake gudanar da su shi kaɗai, kuma shi kaɗai cancanci bauta, kuma shi kaɗai na cikin sunayensa da siffofinsa, kuma shi kaɗai cancanci bauta. Sai ka ce la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya wajen yin halitta, ba shi da abokin tarayya wajen mallakar halitta, ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da halitta, ba shi da abokin tarayya wajen cancancan bauta, ba shi da abokin tarayya a cikin sunayensa, ba shi da abokin tarayya a cikin siffofinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Sai ka ce lahul mulku, mulki nasa ne shi kaɗai. Duk wani mai mulki da ka gani a duniyan nan aro ne. Mulkin yana da lokaci, yana da guri, yana da iyaka. Ko yana mulkin ƙasa, ko yana mulkin duniya, ko yana mulkinsa, ko yana iyaka na ƙasa, wato iyakar zamani ko iyakar guri. Da haka duk mulkin kowa a duniya yana da wato zarfu makanin da zarfu zamanin. A ce mulkinsa iya guri kaza ne, ko mulkinsa iya lokaci kaza ne. Ma'ana mulkin kowa lokaci na shiga, guri na shiga. Iya guri kaza ya mallaka, iya lokaci kaza zai mulkinsa ya gama, ko ya mutu, ko ya yi rashin lafiya, ko ya sauka, ko a ƙwace mulkin, ko kuma tenuwarsa ta ƙare, ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka babu wani dawwammamen mulki, faɗaɗaɗɗen mulki Gamamman mulki da ba shi da iyaka da farko da ƙarshe sai mulkin Allah ta'ala. Walahul hamdu, kace kuma duk wani yabo da jinjinawa da kirari Allah ya cancanci a yi masa shi kaɗai, saboda wato kamalarsa da jamalarsa da kuma shi kaɗai cancanci wannan. Sannan kace wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah ta'ala mai iko ne akan komai da komai, komai da komai yana cikin ikon Allah ta'ala. To kaga a nan ka zo ƙarshe wajen yabo, gashi ai kai baka faɗi wata buƙata a nan ba, to amma kuma wannan abin da kake faɗa Allah ta'ala kake jinjinawa, Allah ta'ala kake yabawa. To shi kuma ka je kai yabo wata ran yafi ka faɗi buƙata, domin in kai yaban aka karɓi yaban to sai a biya maka buƙatar. Sannan suka ce ibada ɗin dama akwai ibada ta faɗar buƙata, akwai kuma ibada ta jinjina da yabo. Bisa akwai du'a'u mas'alatin, akwai du'a'u ibadatin. Du'a'u mas'alatin ka cewa Allah ba ni buƙata kaza. Du'a'u sana'in kuma shine ka yabawa Allah, ka jinjina wa Allah, shi kuma Allah ya san me yake damun ka, ya san me buƙatar ka, sai Allah ya biya maka. Duka biyun ana yi, a faɗi buƙata ɗin kuma a faɗi a yabawa Allah. Sannan na 13, umara a cikin watan Ramadana tana wato ana samun lada kamar mutum ya yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Hajjatul Wada, akwai wata mata ana kiranta Ummu Sinan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta ya ce me yasa biki zo kin yi aikin haji tare da ni ba? Tace ya Rasulullah, ai mijina wato ya kasance yana da taguwa guda biyu ne, to shine ya hau guda ɗaya tafi aikin haji, ɗaya kuma ita muke ban ruwa da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yin umara a cikin Ramadana tana daidai da yin haji tare da ni. Wani hadisi Bukhari da Muslim wato suka rawaito shi. A wata ruwa yake cewa idan Ramadana ya zo ki je ki umara a ciki, domin umara a cikin watan Ramadana tana daidai da aikin haji. Matsala ta 14 shine irin ayyukan da ake aiwatarwa na ibada. Kowanne da kaga ana yi ɗin nan ba haka kawai ake yin sa ba, da ɗawafi da sa'ayi da shan ruwan Zamzam da Hajar Aswad da Arrukunul Yamani da sauransu. Duka waɗannan ibada ce da ake aikin hajji, amma akwai wani saƙonni da suke ɗauke da shi da kuma wani irin darajoji da ake samu. Kamar Alhajar Aswad da Arrukunul Yamani, wato wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna saryar da zunubi saryawa. Ɗawafi kuma da ɗakin Allah kowane ɗaya daidai yake da ka siyo baiwa ka ‘yanta ta. In kai ɗawafi ɗaya to kamar ka siyo baiwa ka ‘yanta ta. Da haka idan kai ɗawafi guda bakwai to kamar ka siyo bayi guda bakwai ne ka ‘yanta su. Sannan kuma in kana ɗawafi duk taku ɗaya da kake yi ana baka lada 10. Taku na biyu in kana ɗawafi ana kankare maka zunubi guda 10. Sannan taku na gaba kuma ana ɗaukaka darajojinka guda 10. To ina aka samu wannan falala mai yawa haka? Hadisin Abdullahi bin Ubaid bin Umair ne daga babansa ya ce, na ce wa Abdullahi dan Umar, me yasa kai bana ganin kana sumbatar wato sai waɗannan rukunoni guda biyu, Hajar Aswad, rukunin Yamani, su kaɗai kana sumbata, baka sumbata sauran rukuni? Don Ka'aba tana da ginshiƙai ne ko tana da rukunai guda kwanoni guda huɗu. To kai na ga kwanoni biyu kawai kake sumbata. Sai dan Umar ya ce, ai abin da kaga na aikata ɗin nan, to ina aikata shi ne da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa sumbatar su suna saryar da zunubi. Kuma na ji shi yana cewa wanda ya ɗawafi guda bakwai yana yi yana ƙirgawa, bayan ya gama ya sallah raka'a biyu, to daidai yake da kamar ya ‘yanta baiwa. Kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ba zai ɗaga ƙafarsa ba ya sa ta a gaba, ma'ana yana taku taku bayan taku, sai face sai an rubuta masa lada guda 10, an kunkare masa zunubi guda 10, an ɗaukaka shi daraja guda 10. To ko wannan ya isa masu yin ɗawafi a sama ne ko a ƙasa ne. Wani gurin ɗawafin za ga yafi wani tsawo, wani ɗawafin za ga yafi wani yawa. Kamar wanda suke a can sama wajen kilomita 4 ne kafin ka gama guda bakwan nan, saboda gurin yayi faɗi yayi nisa. Amma wanda yake yi a ƙasa shi wanda za ga duka ma bai fi kilomita 1 ba gaba ɗaya, saboda kana dab da Ka'aba. Shi yasa yanzu saboda cunkoso ake cewa ɗawafin ƙasa a bawa masu umara, wanda suke ɗawafin umara ko suke ɗawafin aikin hajji, masu ɗawafin nafila kuma su dinga hawa sama. To shine ya ce wannan ga irin ladan da za a samu. Wata ruwa ya ce na ganka kana wato shiga ana kutsetseniya da kai, turmutsitsi da kai A wajen rukunan nan guda biyu. Sai ce in na aikata, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce haƙiƙa shafarsu suna sarya da zunubi saryawa. To amma wannan bai baka dama ka je ka bubbuge mutane, ka shishshura mutane, ka haɗa mutane. Wani yana ga yana da ƙarfi, yana da lafiya, in ya ga ba zai iya zuwa ya taɓa alhajar aswadi ba, sai ta hanyar make mutane da buge su da tunkuɗe su. To wannan ba daidai ba ne. Alhakin da kake ɗauka na buge mutane da tunkuɗe su da ture su da mangare su, wannan kaɗai ya isa ya sa ko ka je ka sumbaci hajar aswadi ɗin ka tashi a banza saboda saɓan da kai da kuma laifin da kai da cutar da mutane da kai. Da haka abin yana buƙatar mutum ya tafi a hankali cikin nutsuwa. In ya samu dama ya je ya sumbata, in bai samu dama ba ya nuna shi ya kabbara ya wuce. Haka sallah a cikin masallaci mai alfarma, ita kuma wannan darajar da ake samu idan mutum ya yi sallah a masallaci mai alfarma kuma Allah ya karɓa, to zai samu kowace wato sallah 100,000, azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Kaga wannan 100,000 sau biyar, 500,000 kenan. Sallah kuma in ta kai 100,000 daidai take da sallah shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To kaga in ka ce 50 sau huɗu, kaga ya zama 200. In ka ce biyar sau biyar, kaga ya zama 25. To kaga wajen shekara 200,000 kenan da wani abu mutum zai samu idan wato ya yi sallah a harami ta wuni guda. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shi ne ya ce masalla a cikin wannan masallacin nawa daidai take da sallah 1000 a wani masallacin ba wannan ba, sai masallaci mai alfarma. Ita kuma yin sallah a masallaci mai alfarma tana daidai da yin sallah 100,000 a wani gurin da ba shi ba. Kaga wannan falalar tana da yawa. Allah ya sa wannan duk mutum ya dage mai da hankali, zai samu wannan falala da aka faɗa. Na 16, wanda ya ɗawafi wato ya kuma sumbaci alhajar aswadi, shi hajar aswadin zai masa shaida ranar alkiyama, saboda hadisi Abdullahi dan Abbas da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da hajar aswadi, ya ce na rantse da Allah, Allah zai tashi shi ranar alkiyama yana da ido guda biyu da yake gani da su, da harshe da yake furuci da shi, yana ba da shaida akan duk wanda ya sumbace shi da gaskiya. Abin da yasa ce da gaskiya, saboda sai wanda yayi da ilimi, yayi da ikhlasi, kuma yayi saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba don burgewa ba, ba don wani abu ba. To kaga alhajar aswad ita ce kadai ibadar da in kana yin ta a duniya ba mai yi sai kai, sai ka gama sannan mutanen, domin alhajar aswad guda ɗaya ne, guri ɗaya ne. Lokacin da kake sumbatarsa to duk duniya kuma babu inda ake irin wannan ibada sai kai lokacin da kake yin ta. Shi sa aka tambayi wani malami, wace ibada ce idan ina yin ta duk duniya ba mai yin ta sai ni? Yace sumbatar hajar aswad. Tunda guri ɗaya ne tak, to lokacin da kake yi aka ga ba mai yi duk duniya sai kai. Ita ce kaɗai ibadar da in kana yin ta to duk duniya ba mai yin ta sai kai kawai, sai ka gama kuma wani ya karɓa yi. Shine wannan an tambaye ka wace ibada ce idan ina yin ta duk duniya ba mai yin ta sai ni, ka ce ibadar sumbatar hajar al-aswad, wacce in kana yin ta tunda guri ɗaya ne tak a duniya, to lokacin da kai kake yi to sauran mutane ko ba sa irin wannan ibadar. To shi yasa alhajar aswad ɗin nan an ce dama asalinsa daga aljanna ne, kamar yadda hadisin Ibn Khuzaima da hadisin Tirmidhi a cikin Kitabul Hajji akan falalar alhajar aswadi da kuma ar-rukun, wanda yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, cewa hajar aswad ya sauko ne daga aljanna, kuma lokacin ya farinsa ya fi kankara, sai laifuffukan 'yan adam ne suka mai da shi baki ya dawo baki. Inda ce nazarar hajarul aswadu min aljannati ashaddu bayadan min thalji fasawwadathu khataya bani adam. Yace hajar aswadi ya sauka ne daga aljanna, kuma lokacin da ya sauka fari kal ne kamar kankara, laifuffukan 'yan adam ne suka mai da shi baki. Na 16, wato wanda ya aikin hajji to musuluncinsa ya gama cika, don dama su ne ragowar na cikan. Hadisi Abdullahi dan Umar ko hadisi Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, wanda Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da musulunci. Yace ba ni labari game da musulunci. Yace musulunci shine ka shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Kuma ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan kai salloli guda biyar, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, akan lokaci a cikin jam'i tare da ilimi. Sannan kuma ka ba da zakka idan zakka ta hau kanka tare da sharaɗinta. Kuma ka je ɗakin Allah in ka samu iko, kai umara, sannan kuma kai wankan janaba, kuma ka cika alwala, kuma kai azumin Ramadana. In ka aikata haka, ya ce idan na aikata haka ni musulmi ne? Yace ƙwarai. Yace to kayi gaskiya. To haka nan na 18, idan mai aikin hajji ya fita daga gidansa, misali a ce hukumar alhazai ta sanar alhazan local government kaza ko na jiha kaza su fito, aka zo aka yi sallama da yan uwa da iyalai, aka yi wa mutum rakiya, aka yi wa juna addu'a, ya kama hanya domin ya tafi airport, ya je ya shiga jirgi a wuce da shi Madina ko a wuce da shi Jidda. To wannan takun da kake tafiyan nan da ka baro gidanka kake yi, tunda ka yi niyan zuwa aikin haji ne, to a cikin lada kake. Jirgin da yake shilshila kusaman nan wanda za a tafiya kilomita sama da 2,000, to duk wannan ita ma duk a cikin wato lada ake. Shi yasa yake cewa a hadisin Ubadatu bin Samit, yake cewa fa inna laka min al-ajri idza amamta al-baital atiqa. Yace idan ka nufi ɗakin Allah kana cikin lada, kana samun lada. Da ka nufi ɗakin Allah tun daga fitowa daga gidanka ake fara rubuta maka lada. Idan ka ɗaga ƙafarka ko ka sauke ƙafarka, ko a kan dabba kake, ko a cikin jirgi kake, ko a mota kake, ko a jirgin ruwa ne, ko a jirgin ƙasa ne, ko a jirgin sama ne, ko a mota ne, duk za ka ga masu zuwa aikin hajji wasu na zuwa ta jirgin ruwa, wasu na zuwa ta mota, wasu na ta zuwa ta jirgin ƙasa, wasu na zuwa ta jirgin sama, wasu kuma suna tahowa ma waɗanda suke ba su da nisa daga gurin, suna tahowa akan ƙananan abin hawa. To ya ce to in ka nufo wannan ɗakin ba za ka ɗaga ƙafarka ko ka sauke ta ba sai an rubuta maka lada, an ɗaukaka maka daraja. Haka hadisi Abdullahi ɗan Umar yake cewa idan ka fito daga gidanka kana nufin ɗakin Allah, wato taguwarka ba za ta ɗaga, ba za ta ɗora ƙafa ba, ko jirginka ko motarka, face sai an kankare maka zunubi, sai an ɗaukaka maka daraja. Haka na 19 yake cewa hajji da umara wato ana rubuta musu da yin raka'a ɗawafi ɗin nan da ake guda. Bati mutum ya gama ɗawafi guda biyu kan zai wajen maqam Ibrahim ya je ya sallah raka'a biyu. To wannan sallah raka'a biyun da Allah ta'ala ya kira mu mu yi cewa wattakhizu maqam Ibrahim musalla ko wattakhazu maqam Ibrahim musalla wata qira'a, ya ce wannan raka'a guda biyu da kake bayan ɗawafi kamar ka yanta baiwa ce daga cikin Banu Isra'ila, daga cikin Banu Isma'ila. Banu Isma'ila su ne mafi darajar Larabawa. To inda za a kaddara akwai bawa a cikin su, sai ka siyo shi a kasuwa ka yanta shi, to daidai yake da ladan da ka samu a wancan aikin. To irinsa ne kwatancen aikin da za ka samu in ka yi waɗannan raka'a guda biyu da ake a bayan Maqamu Ibrahim. Sannan ɗawafin haji da mai umara tsakanin Safa da Marwa wanda ake kira sa'ayi, shi kuma kamar mutum ya yanta bayi ne guda 70. Shi sa wannan ɗawafi da ake aje a dawo, aje a dawo, wanda shi yana da ɗan nisa, to kaka ji komai, ka saki jikinka, lada kake samu, ibada kake yi, neman yarda Allah kake. Amma da cikin garaɓasa da zaka samu shine yana cewa wa amma tsawafuka bis Safa wal Marwa ka itiki 70 raqaba. Yace wannan ɗawafi da kake yi tsakanin Safa da Marwa to kamar ka siyo bayi ne. Don da babban darajar da abin da ake so mutum ya ga mutum ɗan uwansa ana sai da shi a kasuwa. Shi sa musulunci shi ya ba ɗan adam cikakken yanci, ya hana bauta, ya hana azabtar da mutane, ya hana wato saka mutane cikin musifa da azabtar da su da kuma wato cin mutuncinsu da bautar da su. Kaga wato saboda a kwaɗaitar da mutane akan su dinga siyo bayi suna yantarwa, to duk wani aiki sai a ce maka daidai yake da kamar ka yanta baiwa, domin kai wannan ɗin kuma ka je ka yanta baiwar. To sai yake cewa to kaga wato ɗawafinka tsakanin Safa da Marwa daidai yake da kamar ka siyo bayi guda 70 ka yanta su. To kowane bawa guda ɗaya kuma an ka siyo shi, ko mace ko namiji, ko musulmi ko ba musulmi ba, ko mai lafiya ko mara lafiya, ko tsoho ko saurayi, ka siyo shi ka yanta shi, ladan da zaka samu a gurin Allah ba kaɗan ba ne. Ibn Hibbana da Bazzar da Tabarani suka rawaito daga hadisin Abdullahi dan Umar, kuma a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya ce hadisi ne hasanun ligairihi. To haka nan kuma akwai hajji ana gafarta masa in yayi tsayuwar Arfa. Idan ka tsayuwar Arfa, wato ko da zunuban mutum sun kai yawan yashi ko kuma sun kai yawan ɗigon ruwan sama, To Allah ta'ala zai iya yafe masa. Don Allah ta'ala komai yawan zunubi, inda an yi nadama an koma gare shi an tuba, to Allah ta'ala yana yafa wannan. Kuma Allah yana alfahari da irin mutanen da suka halarci wannan guri. Yace tsayuwarka a yammacin Arfa, Allah ta'ala yana saukowa da ta dace da zuwa saman duniya, yana alfahari wa mala'iku, yana ce musu, bayina sun zo min, ga su sun yi butu-butu daga dukkan hanya mai nisa, suna neman rahamata. To ko da zunubinsu ya kai adadin yawan yashi, ko ya kai kamar ɗigon ruwan sama, ko kamar kumfan teku, zan gafarta musu. Da haka bayina ku tashi ku tafi Muzdalifa in kun gama, ana mai muku gafara da kuma wanda kuka yi wa alfarma kuka nemi shi ma a yi masa gafara ɗin. Bisa ka ga bayan mutum ya yi zikiri, ya yi zikiri, ya yi addu'a ranar Arfa, sai kuma a yi ta zabga addu'a, a yi ta zabga addu'a. Wani hadisi Ibn Hibban da Bazzar da Tabarani suka rawaito hadisin Abdullahi dan Umar, wanda cikin Sahihu Targhib wa Tarhib juz'i na 2 shafi na 10. Haka na cikin hadisin Ubadatu bin Samit yake cewa tsayuwanka a ranar Arfa, Allah ta'ala yana cewa mala'ikunsa, ya ku mala'ikuna, me bayina suka zo daga me ya zo da bayina? Yace Allah sun zo maka suna neman yardarka da kuma aljanna. Sai Allah ta'ala ce na sa kaina shaida da bayina, na gafarta musu ko da zunubansu ya kai ainihin kwanakin duniya da kuma adadin yawan yashi mai tudu, komai yawansa Allah zai gafarta. Dama Allah ta'ala mai gafarar zunubi ne baki ɗaya. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a, komai yawanta. Haka da hadisi Abdullahi dan Umar yake cewa tsayuwarka a ranar Arfa, Allah ta'ala yana sakowa saman duniya yana cewa ku yi duba zuwa ga bayina sun zo masu butu-butu masu ƙura, ku zama shaida na gafarta musu zunubansu, ko da yawan zunubin nan nasu ya kai yawan ɗigon ruwa ko kuma ya kai yawan wato yashi, kuma yashin ma alij. In an ce yashi ramlun alij shine wato irin wanda mai hawa hawa ɗin nan wanda zaka dinga hango shi a cikin sahara. Wanda suke zaman sahara su za su gane ma'anan alij, shine yashi ka ga wani tudu da gangare, tudu da gangare, tudu da gangare, gashi nan iya ganinka ba za ka gano ƙarshen sa ba. Ga haka hadisi Abu Hurairah ta yake cewa hakika Allah ta'ala yana alfahari da waɗanda suka tsaya a ranar Arfa, yana cewa mala'iku, ku dubi bayina sun zo min, ga sanan sun yi butu-butu sun yi ƙura. Haka na hadisi Abdullahi dan Amr bin al-As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika Allah ta'ala yana alfaharantar mala'ikunsa a yammacin ranar Arfa da mutanen da suka zo filin Arfa. Yana cewa ku yi duba zuwa ga bayina sun zo min, sun yi butu-butu sun yi ƙura, wato ba abin da ya kawo sai neman gafara Allah. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib juz'i na 2 shafi na 34, ya ce hadisi ne sahihi. Haka waɗanda suka wato wuna Arfa bayan sun samu gafara, to waɗanda suka je Muzdalifa su ma ana sa musu ran a yi musu gafara. Saboda hadisin Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Arfa, yayi tsayuwar Arfa, sai da wato rana ta ɗauko faɗuwa, sai ce ya Bilal, ka yi wa mutane wato ka sa mutane su shiru, ka ce kowa ya shiru. Sai Bilal ya tashi ya ce jama'a ku shiru, manzo Allah zai magana. Sai jama'a suka yi shiru, sai ce ya ku mutane, Jibril ya zo min ɗazu ya ce min, ya karanto min gaisuwa daga Allah. Sannan ya ce haƙiƙa Allah ta'ala ya gafartawa waɗanda suka zo filin Arfa da kuma waɗanda suka zo Muzdalifa, kuma ya lamunce musu at-tabi'at. Kalmar tabi'at ɗin nan sai aka fassara shi da tabi'a. Tabi'a ɗin shine ma ya taba'ul malamin nawa'ibin wa huquq, abin da ke biye da dukiyar mutum na haƙoƙi da kuma abubuwan da suke ma'ana basussukan da ake binka da sauran abubuwa da ke kanka. Allah ta'ala ya lamunce cewa zai ɗauke maka waɗannan abubuwa ɗin. Ba yana nufin ka je ka cuci mutane ka ce za ka je Arfa shikenan, a abubuwan da suka faru wanda aka sani da wanda ba a sani ba, wanda suka faru bisa kuskure da makamantansu. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ya Rasulullah, wannan namu ne mu kaɗai sahabbai ko ya shafi kowa da kowa? Sai ce naku ne da kuma waɗanda suka zo a bayan ku har zuwa ranar alkiyama. Sai Abdullahi dan Umar ya ce kasura khairullahi wa taba, lalle alherin Allah yayi yawa kuma yayi daɗi. Alherin Allah yayi yawa kuma yayi daɗi. Mun ji daɗi da wannan wato baiwa da falala da Allah ta'ala yayi mana. Kun ga wannan yana nuna mana kenan cewa alhazai ku mai da hankali akan abubuwa guda huɗu.
Abu na farko shine neman ilimin aikin haji. Kun ga an ba da kuɗi mai yawa, aƙalla mutum ya ba da miliyan 8 da wani abu. To bai kamata ka biya kuɗi mai yawa haka ka je kuma kai ibada da jahilci ba. Ya kamata an sa malaman bita suna ta karatu, suna ta koyar da mutane yadda za su yi aikin haji. Ga malamai nan a social media, a gidan rediyo ne, a gidan talabishin ne, hukumar alhazai ta ƙasa da ta jihohi sun ɗauki nauyin malamai suna ta karantar da mutane yadda za su yi wannan ibada. To bai kamata kai za ka je wannan ibada amma ana ta bita ba ka zuwa ba. Lallai a dinga zuwa bita, kuma akwai littattafai da CD da aka yi da yawa wanda suke bayani akan aikin hajji. Ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya bibi waɗannan littattafai da aka wallafa da CD da sauransu da ake yi domin ƙara wayar da kan alhazai. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wanda zai tafi aikin hajji ya kamata ya zama cewa a cikin tawagarsa akwai malamai, domin da abin da ya taso maka ka waiwaya. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina taimaki malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Wane ne?
Sha'ibu Jafar mai manja Kumurya.
To kana lafiya mai manja Kumurya?
Lafiya lau malam, ya aiki, a kwana biyu.
Mun gode Allah, shukuran.
To malam, mu dai fatan mu ko da he Allah ya ba mu damar da za mu je wannan guri.
To amin amin. Ka taɓa zuwa haji?
Wallahi malam ban taɓa zuwa ba, amma ga amini na muna tare da shi, yaro ne ƙarami ya je malam.
Ya je, to Allah ya sa kai ma ka je da shi ma.
Yaro ne ƙarami malam, wallahi ya je.
To Allah ya sa kai ma ka je.
Amin ya Allah malam, amin, nagode malam.
Eh to yayi kyau, masha Allah.
Nagode yawa.
To duk musulmi yana sha'awa ya je wannan guri. Yanzu muna da musulmi sama da 2 biliyan a duniya. Waɗanda ake iya ba su dama su je su yi aikin hajji ba sa wuce miliyan 3 gaba ɗaya, saboda cinkoso da ba a son su dinga wuce miliyan 3, miliyan 4. Kullum faɗaɗa gurin ake, amma saboda ɗauke mutum miliyan 3 daga wani guri kamar da su wani guri. Shi aikin hajji ba kamar umara ba ne. Umara wasu na shiga, wasu na fitowa, wasu na shiga, wasu na shigowa. Shi ko aikin hajji rana ɗaya za a haɗu a yi. Shi sa yake da wahala. In ana filin Arfa kowa yana nan ne. In an ce miliyan 3, duk miliyan 3 nan suna filin Arfa. Su kuma miliyan 3 nan su ake so su tashi daga filin Arfa su tafi Muzdalifa a cikin wannan daren. Kaga sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi, abin da ya rage bai fi awa 9 bai ware gari ya waye. So da a wannan awannin ake so a kwashe ga baki ɗaya alhazai a kai su Muzdalifa. In sun je Muzdalifa nan kuma so ake gari na wayewa a kwashe su kuma su tafi jifa su kaji sa kaga ake tararraba alhazai, wasu sinan, wasu sinan, wasu sinan, saboda kada a samu cunkoso a yi ta mutuwa. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da ɗawainiya malam.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Shafi'u Muhammad daga Zuru, jihar Kebbi.
To Shafi'u, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
To ina jin ka.
Malam, muna da wani tambaya ne.
To.
Eh, na cewa ka ce wa matarka kar ta fita idan ta fita a bakin aurenta.
Eh.
Eh, saki nawa ne aka yi malam?
To waye ce a faɗa ɗin?
To, Allah.
Ka san mu da yake mana son komai a dinga gyarawa, maimakon kawai a ce maka ai saki kaza ne, kaga kamata a tambayi me ya jawo hakan.
Eh, an ce mata ne kar ta je gurin aiki, sai ta ce sai ta tafi.
To ka san tana zuwa gurin aiki, ya zaka ce kar ta je kuma, tunda ka yadda tun farko ana zuwa aiki? Me yasa ka faɗa haka? Shine. To wannan ka bugo daga baya sai mu ji, dan suna so sai kai da ita ɗin mun ji bayanin naku gaba ɗaya. Ka nemi lamba ta sai ka kira ni bayan an gama shirin. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Mas'ud Bello daga Bauchi.
Waye?
Mas'ud Bello daga Bauchi.
Ok, Mas'ud Bello.
Eh, daga Bauchi.
To Mas'ud Bello, ina jin ka.
An wuni lafiya malam?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
To me zaka ce Mas'udu?
Ƙara lafiya, kuma muna jin daɗin karatuttuka, muna amfana, Allah Ubangiji.
To Mas'ud, za ka aikin hajji ko ka taɓa zuwa?
A'a, ban taɓa zuwa ba malam.
Da kai za ka wannan shekarar ko sai dai a yi ta addu'a?
A'a malam, ni ina kwance ma a gida yanzu ba lafiya malam.
To Allah ya baka lafiya Mas'udu.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya bada lafiya. Alo?
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, ina wuni, ya aiki? Maryam ce daga Gwandu.
Ok, Maryam daga Gwandu.
Eh malam.
To Maryam, za ki haji ne?
To na dai je malam, amma gaskiya ba zan je wannan karo.
To an tunda dai kin taɓa zuwa, ai kin sauke farilla. Allah ya karɓa.
Alhamdulillah. Eh.
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya aiki?
Lafiya lau, mun gode Allah. Wane ne?
Bulama ne daga Damaturu.
Wane ne?
Bulama daga Damaturu.
Ok, Bulama.
Eh.
To muna jin kamalan Bulama.
Malam, ina tambaya ne dama akan babanmu ne ya rasu, to mu 10 ne a gurin baban namu, sai mamar mu guda ɗaya.
Eh.
To akwai kuɗi da aka bayar na ta'aziyya. Shin malam, wannan kuɗin yana cikin gado ne ko kuma wannan kuɗin din ma?
Gado ai kuɗin mamaci shine gado. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Abubakar ne daga kasan Qatar.
A Abubakar, kana lafiya?
Lafiya dai malam, sana da yawa malam.
Alhamdulillah, na zo Qatar amma ban daɗe ba.
Kake a gida shi ke da malam?
Eh, abin nan transit ne na kwana ɗaya dai, suka shigo da mu garu, suka kai mu wani hotel muka yi kwana ɗaya, sai kuma muka wuce. Ban shigo gari ba ma sosai.
Ok. Sai ya maybe saboda yanayin abubuwan da ke faruwa a yankunan nan.
Eh, sosai sosai, ƙwarai.
Cikin gidan nan.
Kana lafiya?
Da wancan da wani matan aka alkhairi.
To Allah ya sa albarka, muna godiya Abubakar. Ka je haji ne ko ka za ka? Alo? Alo?
Assalamu alaikum. Maryam ce ta dawo.
Eh. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Ana magana da Aisha.
To Aisha daga ina?
Daga Suleja.
Suleja.
Eh.
To me ya faru, Aisha?
Malam, me kace?
Na ce me ya faru?
Malam, tambaya ne da ni.
To bismillah.
Malam, na ce in miji ya ce wa mata, na baki nan da lokaci kaza, in baki yi ciki ba ki tafi gidanku, kuma yana yawan gaya mata cewa ta tafi gidansu, me hukuncin abin nan? Kuma me hukuncin mijin da yake zargin matarsa?
Ya abin ya yawa, ta tafi gidansu yana zarginta, ya ce ta yi ciki kafin na lokaci kaza. Wannan ya kamata a gan shi a ji me yake faruwa. Akwai wasu abubuwa da suka haifar da waɗannan, ba su ba ne abin duba ba, akwai abin da ya haifar da su. Sai an ji daga bakinsa yanzu. Ki samu lambar mu, idan mijin yana kuna tare sai ku bugo mu muku tambaya gaba ɗaya don mu ga yadda za mu sulhunta ku.
To ai malam, shi baya jin Hausa.
Wani yare yake ji?
Gaba ɗaya mu Yarbawa ne.
Ba yana jin Turanci ba?
Eh.
To an ya zo sai a yi da Turanci.
To shi kenan malam.
Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da waye?
Malam, ni ne da Bulama daga Damaturu. Da abin ya yanke ne ba samun na wannan ba.
Eh.
Yawa, ina bayani malam, nace to akwai kuɗi na ta'aziyya da aka babba ma malam. Shi kuɗin
Shine nace kuɗin gado, kuɗin gado.
Ai kaza da shi, ai kaza da shi haka.
Kuɗin gado shine, tsaya mana ka ji. Me kuɗin gado shine kuɗin da mamaci ya bari, su ake kira kuɗin gado. Wanda aka zo aka bayar bayan mutum ya mutu, in dai ba a ce nasa ba ne, naku ne, sai ku raba.
Okay.
Eh.
To malam, na gode sosai. Dama muna so mu yi laye da shi ne, sai wasu mu suke ce ta kuta kan cewa wai na gado ne, na gado ne.
To yayi kyau.
Na gode.
To masha Allah.
Yawa.
Dan mutum ya zo gaisuwa ya ba iyalan mutum wanda ya rasu, wannan ai kuɗi ne da aka ba su, ba na gado ba ne, nasu ne yanzu da aka ba su. Kuɗin gado shine kuɗin da mutum ya bari ko basussukan da yake bin aka kawo ko abin da ya mutu ya bari, tarika ta mamaci ita ake kira Gado ba abin da aka ba mutane bayan rasuwan babansu. Wannan sai dai kawai su raba gwargwadon buƙatarsu. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam na wuni.
Lafiya lau.
Ina magana da Daura ne.
Eh, daga ina waye?
Eh, yana magana da Sadiq.
Da wa nake magana?
Yana magana da Sadiq.
Ai ban ji sunan sosai ba.
Na ce kana magana da Sadiq, Sadiq.
Ok, Sadiq, Sadiq daga ina?
Ah, Sadiq daga Adamawa amma mazaunin Delta State.
To, ina jin ka Sadiq, me ya faru?
Eh, akwai tambaya nake so na yi.
To, bismillah Malam Sadiq.
Eh, wata mata ne aka sake ta.
Eh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Eh, da aka sake ta, tace saki uku, yanzu za ta iya ta zanna ita ne ko dai za ta iya kai wani miji ta ya aure kawai?
Eh, an sake ta saki uku, ai magana ta ƙare Malam Sadiq, sai kuma sai ta auri wani mijin kuma.
Ba wani idda?
A saki uku ai ko an ko ba ai ba a yin idda saki uku a koma gidan miji, sai an yi wani auren.
Ba koma aure ko nake nufi ba, kamar ba a zama ita irin na wata 3 haka ba.
A shi ai za ta yi jini, za ta yi jina ne guda uku ne bayan an sake ta saki uku, za ta yi jini uku ko ta yi wata 3 in ba ta jini, daga nan sai ta tafi ta je ta yi aure. Eh.
To wanda aka sake ta kuma za ta gaman ta je kasuwa tana da kamar tana sana'a.
In an saki mace ai za ta yi zaman idda ne, in dai ba ta da abinci ba bai kamata ta dinga fita ba. Sai dai in ba mai ci da ita kaga dole ta je ta nemo abinci.
Na'am malam. Insha Allah.
Eh.
Na gode.
To yayi kyau. To Malam Sadiq. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Shafi'u ɗin ne dai. Allah yana da dama ya ce ya dawo da ita.
Wace ce?
Ita wanda idan ya ce maka ka fita kuma ta fita din.
To shi me yasa ya faɗa hakan tun da gashi?
Wanda ya ce ma idan ta fita bakin aurenta yana dama ya ce ya dawo da ita.
Tunda yana son ta, me yasa zai ce mata in ta fita a bakacin aurenta?
To.
Shine kaga ai bai kamata, tunda ya san za ta fita kuma shi gashi yana son auren, yana so ya dawo da ita yanzu. Ya taɓa sakinta a baya?
Ba a taɓa ba.
Wannan shine na farko. To ai saki ɗaya ne.
Wannan Ok, sai
Yan saki ɗaya ne, in sun daidaita sai ya dawo da ita, kuma kai sake yin haka.
ta yana iya cewa dai ya dawo da ita kuma din ta dawo matar shi ne ko?
A'a, ai sai an daidaita kafin ya ce da ita. Idan tana ci gaba da fita ai kaga sharaɗinsa yana nan, duk sanda ta fita aure ya mutu. To kaga ai da ta dawo ta sake fita aure ya kuma mutuwa, in ba ca ya janye wannan kalmar ba.
Ok. Ta.
Mm.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
To amin amin. Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Umar Faruku.
To Umar Faruku, ina jin ka.
Yawa malam, an wuni lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To malam, ni ma dai dan yi haƙuri amsa min yar tambaya ta da zo gida.
To Allah sa na sani Umar Faruk.
Malam, mutum ne yi aure.
Eh.
Ba shi da sana'a.
Ba shi da sana'a ya aure Umar Faruk?
Ba shi da sana'a yi aure, tun da yake bai taɓa ji wani da ke ta zama 10 ba wallahi.
Subhanallah. To ya aka ba shi aure ba da sana'a?
Wallahi tsautsayi mana.
Eh, lalle kan tsautsayi.
Da aka ba shi matan nan ina tare da ita an zaka suna da yaya uku.
Eh.
Matar ta gaji, ta yi ƙoƙarin, ta yi ƙoƙarin, ta gaji, sai ta taho gida.
Eh.
Ta ce ba za ta koma ba.
Mm.
Sai ya samu sana'a. Yanzu ta tsaya kan haka, an yi manya sun yi, kowa ya yi, ta ce ita ba za ta koma ba ya samu sana'a. Ta ce sana'a kowace iri ce ta samu za ta koma.
Eh.
Duk kuma iyayenta sun ce sun tunda sun yi sun yi ta ki koma, sun ci ba ruwansu da ita, sun cire hannunsu a kanta.
Eh, to su za su dinga ci da ita?
To malam, sun ce za ta dinga cire ita, amma ana hantar ta malam, ana dai nuna mata kyama dai haka.
A idan iyayen sun yarda ta koma za su dinga ci da ita, kaga sun ɗauke masa kenan, shi sai ya je ta baccinsa.
To malam, ita ta ce ba za ta koma ba, an dai akan haka.
Ta ai rashin koma ta inda iyayenta za su ɗauki nauyin ci da shan, ai kaga in sun zauna a gidan ma dai, in a gidan nasu take dai cin da shan yana hannunsu, in a can take ma dai yana hannunsu. Kaga to da ta zauna a gidansu ta cinye musu gida, ta cinye ɗaki, ai ta rigima da ita da yara, ƙara ta koma gidan mijin su su ci gaba da taimakawa mijin har ya samu sana'a, tunda an yi kuskure tun farko da aka ba mara sana'a.
Eh malam, kuma an mai magana akan ya fita nema, ya ce shi jinin sa ba na fita neman kuɗi ba ne.
To Allah ya sauke.
Amin malam.
To mun gode. Alo, jininsa ba na neman kuɗi ba ne, na ci ne. Wa alaikum salam. Kai mutane na Allah ido. Kai fa me, daga ina kake?
Hello, suna na Ibrahim daga Gombe.
Ibrahim, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya hidima da jama'a?
Alhamdulillah, muna jin ka Malam Ibrahim.
Yawa, masha Allah. Yawa, ina mika saƙon godiya wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
To mun gode Malam Ibrahim.
Masha Allah, Allah ya sanya albarka.
Amin, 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 muna godiya.
Yawa, masha Allah. Yawa, tambaya na a gare ka ya Sheikh.
Eh.
Yawa, kafin dan tambaya akwai sako da nake son isar musamman.
A yi tambayar, lokaci ya ƙure Malam Ibrahim, lokaci ya ƙure yanzu, lokacin ya wuce yanzu. Ka yi tambayar kawai.
Yawa, tambaya na shine a nan wurin, kamar misali wanda misali janaba ta kama shi ana tsananin sanyi.
Eh.
To yanayin bai wannan bai tafasa ruwa ba kafin ya kwanta. To akwai yiwuwar zai an ce akwai wanda fatawan da sun bayar akan mai shi zai iya taimaka ya yi sallah. Yawa, akwai wanda kuma suka ce lalle lalle sai ya yi wanka. To wannan bayanan ne ni ya ɗan rikitar da ni, ban fahimci abun
To kai wanne kake yi a ciki kai?
Na'am.
Wanne kake yi? Wankan kake ko taimama?
Eh, wankan ne.
To inda za ka iya wankan ba sai kai ba?
Eh, wankan gaskiya na fi da gaskiya.
Eh, to ba kana yin wankan ba babu matsala?
Eh, babu matsala.
To ai sai ka dinga wankan.
Ok, to masha Allah.
To sai dama matsala ake gudu ta sanyi ko ta kaza, amma tun da ka iya wanka saurayinka ba sai kai wankan ka ba kawai ka fita kai training.
Eh, haka ne Aisha, muna godiya.
To yayi kyau, yayi kyau. Dama an ce ai kaka saboda sanyi ake guje ma, tunda kuwa ka iya wankan ka ka fita ma ka motsa jiki, kuma ina magana taimama. Ga ruwa. Wanda ruwan zai cutar da shi in yayi wanka shi ake gudu. To jama'a, nan za mu tsaya. Mun samu Shafi'u daga Zuru Kebbi da kuma Mai Manja Kumurya da Mas'udu Bello daga Bauchi da Maryam daga Gwandu da Bulama daga Damaturu da Abubakar daga ƙasar Qatar da Aisha daga Suleja da Sadiq daga Adamawa da Umar Faruk da kuma Ibrahim na ƙarshe daga Gombe. Muna wa kowa fatan alheri, Allah kai alhazanmu lafiya su dawo lafiya cikin nasara. Allah sa a yi hajjin bana lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya gyara mana ƙasarmu, ya gyara mu tattalin arzikinmu, ya gyara mana siyasarmu, ya gyara mu malamanmu, ya gyara mana rayuwar baki ɗaya. Allah muna roƙo ya sauka mana da albarka, fitintunu na zahiri na baɗini Allah ya kawo mana da su. A madadin waɗanda suka taimaka muka gabatar da wannan shiri tare gaba ɗaya ga su nan. Allah ya saka kowa da alheri. Wassalamu alaikum.